Allah ya ji kan wani mutum. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Rahimallahu rajulan. Allah ya ji kan wani mutum. Kama min al-laili. Fasalla. Ya sallan nafila. Wa aiqadha imra'atahu. Wa aiqadha imra'atahu. Wa aiqadha imra'atahu. Kuma ya tashi matarsa. Wa aiqadha imra'atahu. Kuma ya tashi matarsa. Fa sallat. Ita ma ta yi sallar nafila. Rahimallahu rajulan. Allah ya ji kan wani mutum. Kama min al-laili. Wanda ya tashi da daddare. Fa salla. Ya yi sallar nafila. Wa aiqadha imra'atahu. Kuma ya tashi matarsa. Fa sallat. Ita ma ta yi sallar nafila. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Rahimallahu rajulan. Allah ya ji kan wani mutum. Laili. Fasalla. Ya yi sallar nafila. Aka ho. Kuma ya tashi matarsa. Fasalla. Ita ma ta yi sallar nafila. Rahimallahu rajula. Allah ya ji kan wani mutum. Tashi matarsa. Ita ma ta yi sallar nafila.
Fa in abat, fa in abat, fa in abat, idan ta ƙi tashi, nadaha wajhaha, sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi. Fa in abat, idan ta ƙi tashi, nadaha fi, nadaha fi wajhiha, nadaha fi wajhiha, nadaha fi wajhiha, nadaha fi wajhiha, nadaha fi wajhiha. Fa in abat, idan ta ƙi tashi, nadaha fi wajhiha, sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi. Rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan wani mutum, kama min al-laili, wanda ya tashi da daddare, fasalla, ya yi sallan nafila, wa aika zamara'atahu, kuma ya tashi matarsa, fasalla, ita ma ta yi sallan nafila. Fa in abat, idan ta ƙi tashi, nadaha fi wajhiha, sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi. Wa rahimallahu imra'atan, Allah ya ji kan wata mace, qamat min al-laili, wacce ta tashi da daddare, fasallat, ta yi sallar nafila, wa aikata da zaujaha, kuma ta tashi mijinta, fasalla, shi ma ya yi sallar nafila. Fa in aba, idan ya ƙi tashi, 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 nadahat fi wajhihi. Fa in aba, idan ya ƙi tashi, nadahat fi wajhihi, sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi. Fi waje akwai ma namanta Allah. Nadaha fi wajhihi alma'a, sai ya yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi. Nan ma akwai nadahat fi wajhihi alma'a, an gane? An gane? Nadahat fi wajhiha alma'a. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Rahimallahu rajulan. Allah ya ji kan wani mutum.
Allah ya ji kan wani mutum.
Kama min al-laili.
Kama min al-laili.
Wanda ya tashi da daddare.
Wanda ya tashi da daddare.
Fa salla.
Fa salla.
Ya yi sallar nafila.
Ya yi sallar nafila.
Wa aiqadha mar'atahu.
Wa aiqadha mar'atahu.
Kuma ya tashi matarsa.
Kuma ya tashi matarsa.
Fa sallat.
Fa sallat.
Ita ma ta yi sallar nafila.
Ita ma ta yi sallar nafila.
Fa in abat.
Fa in abat.
Idan ta ki tashi.
Idan ta ki tashi.
Nadaha fi wajhiha al-ma'a.
Nadaha fi wajhiha al-ma'a.
Sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi.
Sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ya tashi.
Wa rahimallahu mar'atan.
Wa rahimallahu mar'atan.
Allah ya ji kan wata mace.
Allah ya ji kan wata mace.
Qamat min al-laili.
Qamat min al-laili.
Wacce ta tashi da daddare.
Wacce ta tashi da daddare.
Fa sallat.
Fa sallat.
Ta yi sallar nafila.
Ta yi sallar nafila.
Wa aiqazat zawjaha.
Wa aiqazat zawjaha.
Kuma ta tashi mijinta.
Kuma ta tashi mijinta.
Fa salla.
Fa salla.
Shi ma ya yi sallar nafila.
Shi ma ya yi sallar nafila.
Fa in aba.
Fa in aba.
Idan ya ki tashi.
Idan ya ki tashi.
Nadahat fi wajhihi al-ma'a.
Nadahat fi wajhihi al-ma'a.
Nadahat fi wajhihi al-ma'a.
Nadahat fi wajhihi al-ma'a.
Sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi.
Sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi.
Rawahu Ahmadu.
Rawahu Ahmadu.
Imamu Ahmad ne ya rawaito shi.
Imamu Ahmad ne ya rawaito shi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abi Hurairah Allah ya kara yarda a gare shi.
Daga Abi Hurairah Allah ya kara yarda a gare shi.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Rahimallahu rajulan.
Rahimallahu rajulan.
Allah ya ji kan wani mutum.
Allah ya ji kan wani mutum.
Kama min al-laili.
Kama min al-laili.
Wanda ya tashi da daddare.
Wanda ya tashi da daddare.
Fa salla.
Fa salla.
Ya yi sallar nafila.
Ya yi sallar nafila.
Wa aiqadha mar'atahu.
Wa aiqadha mar'atahu.
Kuma ya tashi matarsa.
Kuma ya tashi matarsa.
Fa sallat.
Fa sallat.
Ita ma ta yi sallar nafila.
Ita ma ta yi sallar nafila.
Fa in abat.
Fa in abat.
Idan ta ki tashi.
Idan ta ki tashi.
Nadaha fi wajhiha al-ma'a.
Nadaha fi wajhiha al-ma'a.
Sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi.
Sai ya yayyafa ruwa a fuskarta dan ta tashi.
Wa rahimallahu imra'atan.
Wa rahimallahu imra'atan.
Allah ya ji kan wata mace.
Allah ya ji kan wata mace.
Qamat min al-laili.
Qamat min al-laili.
Wacce ta tashi da daddare.
Wacce ta tashi da daddare.
Fa sallat.
Fa sallat.
Ta yi sallar nafila.
Ta yi sallar nafila.
Wa aiqazat zawjaha.
Wa aiqazat zawjaha.
Kuma ta tashi mijinta.
Kuma ta tashi mijinta. Fa salla.
Shi ma ya yi sallar nafila.
Shi ma ya yi sallar nafila.
Fa in aba.
Fa in aba.
Idan ya ki tashi.
Idan ya ki tashi.
Nadahat fi wajhihi al-ma'a. Sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi.
Sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa dan ya tashi.
Rawahu Ahmadu.
Rawahu Ahmadu.
Imamu Ahmad ne ya rawaito shi.
Imam Ahmad ne ya rawaito shi.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abi Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi.
Daga Abi Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi.
Mata su ja, maza su fasara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara. Allah ya ji kan wani mutum wanda ya tashi da daddare ya yi sallar nafila, kuma ya tashi matarsa, ita ma ta yi sallar nafila. Idan ya ki tashi, sai ya yayyafa ruwa a fuskarsa don ta tashi. Allah ya ji kan wata mace wacce ta tashi da daddare ta yi sallar nafila, kuma ta tashi mijinta ta yi sallar nafila. Idan ya ki tashi, sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa don ya tashi.
نضحت في وجهه الماء.
Sai da yayyafa ruwa a fuskarsa don ya tashi. Imam Ahmad ne ya rawaito. Daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'atahu fa sallat. Fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma'a. Wa rahimallahu imra'atan qamat min al-layli fa sallat wa ayqazat zawjaha fa salla. Fa in aba nadahat fi wajhiha al-ma'a. Rawahu Ahmad. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Amma wannan kun sani sai an ba hankali. An gane ko? Sai kun yi aiki, ku tashi ku yi aiki. Kun san aikin da za ku yi mun? Ha? Ba ku sani ba? Aikin da za ku yi mun yanzu, an gane ko? Sai karatu ya shiga sosai tukuna. Don ba haka ba, yanzu garin neman gira sai a rasa ido. A kun gane? Wata kilma da dama-dama idan ta ƙi tashi ya yafa mata ruwa a fuskatar ta tashi ba komai, ko bata so ba iyakaci ta yi kunci ko? Amma yanzu idan ba ilimi, idan babu sani, ta tashi ta yi sallah, ta tashe shi ya yi sallah, ya ƙi tashi, ta ɗebo ruwa ta yafa mara a fuska, in ba ci sa'a ba yau in mamari ne da sauƙi. Ai babban danja ce a ciki. Kuna jina? Ai idan babu karatu babu ilimi, to wannan yayyafa ruwan da ta yi masa in ba ta ci sa'a ba a bakin aurenta. Ka san jahilci mugun abu ne.
Kaga gobara ita ce za ta ƙone ma komai na gida, kai ta damuwa. Amma idan da rai da lafiya, ko da ba a mai da komai ba, sai a mayar da wasu abubuwan, wani ma har ya fi abin da aka kona din. An san wani abin an rasa shi kenan, amma ba mamaki wani abu kuma a mayar da shi har ya fi ma wanda aka ƙone din. Ai kun gane? Shi yasa na ce akwai aiki. Aikin da za ku yi mun yanzu, ku samari, sai ku yi ƙoƙari waɗanda suka yi rikodin a waya, an gane ko? To aƙalla kowa ya harba wa mutum 100. An gane? Ko ta gaba da gaba haka, ko ta WhatsApp, an gane ko? Ko a rubuta ainihin message ɗin, saƙon, a tura ta, an gane, ta WhatsApp ko ta Facebook, ina fata an gane. A watsa saƙon, saƙon ya isa, wato maza su sani saƙo daga dausayin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ma'ahadul Khair, an gane ko? Ko kuma ainihin wato a isar ta koyarwa makarantunku da kuka bubbuɗe, an gane ko? 'Yan ƙananan nan da kuka buɗe na jikokin Ma'ahadul Khair, an gane? To a isar da saƙon, wato a koyawa yara, a koyawa yara. In an koyawa yara, to za su iya in suka riƙe. Kar kuma ku ce za a koya musu irin yadda na koya muku kunan da nan kuka iya. Kuna da bambanci da yara. Mai yawa ku wannan in za ku koya wa yara sai an raba shi rabo takwas, a raba shi kaso takwas, kaɗan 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 kaɗan, har ya zauna a bakinsu, har ya zauna a ƙwaƙwalwarsu, sai ta yi. To idan suna yi, suna kan fo ma sai sun yi karanta wannan karatun. Ai kun gane? To lokacin da suke karantawa, suna koyawa baba, suna isar da sako wajen baba, suna isar da sako wajen baba, suna isar da sako wajen sauran mata, suna isar da sako wajen sauran. Ai kun gane ko? To wannan shine a hankali a hankali. To wannan saƙon in ya isa, to in an zo yi a aikace, to ba za a samu matsala ba. Kun gane aikin da nake sa ku yi? Amma in ba da ilimi aka yi ba, in ba a yaɗa ilimi ba, idan wata ta je ta watsa wa mijinta ruwa a fuska, to zai zama sababin igiyar aurenta. Kaga an yi ba a yi ba, a garin neman gira an rasa ido, ba haka ake so ba. Shi yasa shi kansa wa'azi akwai hanyoyin da ake bi a yi shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ina fata an gane. Yana daga cikin hikimomin da nake bi a wajen isar da sako, na zo na koya wa yara karatun da sai sun je makaranta 1000 ba su ji wannan karatun ba. Hikima, tun da dai in an biya muku kuna iyawa, to babu dalilin da zai sa a ɓoye wannan karatun a cikin littattafai. An gane? Ba abin da zai sa a ɓoye wannan karatun a cikin littattafai. An gane ko? Dole ne a kwakwalo shi, a fito da shi, a biya shi. Akwai wuya a wajen biyawar, amma a biya. In aka biya aka iya, to lokacin da aka mutu, lokacin da muka mutu, addu'ar da za a yi ta sababin koyar da wannan karatun ta ishe mu kurum. Wanda da ba a yi ba, da ba za a samu wannan ba. Ina fata kun gane. Saboda haka kada ku yi wasa a cikin ainihin irin waɗannan ayyukan. Kun ji ko? Eh, karatu ne mai zurfi, abu ne a cikin manya-manyan littattafai. Na ciro littafin, na ciro wannan karatun daga wannan littafin Addinul Khalis. Addinul Khalis, wato tataccen addini. An gane ko? Addinul Khalis. Shi kuma ya ce wannan hadisin ya rawaito shi daga Imamu Ahmad. Shi wannan littafin mujalladi 10 ne, bolom 10 ne, wannan na biyar ne. Kun gane? Wannan na biyar ne. Duk karatun jiya ma dai a ciki na ciro muku. A kun gane ko? Shi kuma ya ce ya ciro wannan hadisin daga Musnad na Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yana da littafi ƙato, shi kuma kun san abin da yake cikinsa? Hadisi 20,000 ne a cikinsa. Yanzu in an ƙyale kowa sai ya kai yadda zai ɗauko wannan katon littafin mujalladi 20 ne.
In an ce kowa sai ya kai inda zai ɗauko wannan karatun ya karanta, 100,000 nawa ne ba za su karanta karatun ba? Ai kun gane? Miliyan nawa ma ko? Saboda haka wajibi ne a ɗauko shi a koya muku, ku kuma ku yi amfani da wannan, an gane ko? Kuma ko koyar. Wanda ya koyar yana da addu'a ta musamman daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: nadarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha. Allah ya kyautata rayuwar wani mutum da ya ji zance na kuma ya kiyaye abin da na faɗa kuma ya isar wa wanda bai sani ba. Allah ya kyautata rayuwarsa, Allah ya kyautata mutuwarsa, Allah ya kyautata kabarinsa, Allah ya kyautata tashinsa daga ainihin kabari, Allah ya kyautata aljannarsa. Saboda haka kada ku yi wasa da isar da saƙon hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata kun gane. Allah subhanahu wataala ya amfane mu. Ku karanta gaba ɗaya na ji. Daga na jiya.
Sadan ya tashi.